أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanwa lokaci ya ƙure, lokaci ya riga ya ƙure, amma ga wanda ya faɗa ka bai ƙure masa ba. Ababe sun ƙara bayyana, al'amura sun ƙara fayyacewa, duniya ta ƙara fitowa fili, komai yanzu ya nuna, danja ta fashi. Malamai Allah ya musu rahama ya musu gafara, ba abubuwan da ba su faɗa mana ba. Hadisai na manzon Allah sallallahu suna nan ana karantawa, ayoyi na Alƙur'ani suna nan ana ta karanta su. Duk wata alama da ake alamtawa ta ƙarshen duniyan nan ta zo, illa ƙillan. Ɗan uwa mai albarka, ‘yar uwa mai albarka, mai kuka shirya? Shirin me muke yi? Tanadin me muke yi na komawa wajen Allah subhanahu wataala? Wannan shine abin da duk wani mai tunani zai zauna ya yi. Duniya ta ƙare, kana da niyyar ma zama a cikin ta ka dawwama, kana ruɗar kanka ne, amma ta riga ta ƙare. Mu daure mu dage, cin kasuwar da muka zo mu samu mu je mun ci riba, kar ya zamanto mun saro kaya mun kai kasuwa mun faɗi. Shukar da muka yi a gonarmu, mu yi ƙoƙari mu girbi amfani mai kyau, kar mu girbi bagya zama. Mu yi ƙoƙari mu gyara abubuwan da muke yi, mu yi ƙoƙari mu yaƙi da sheɗan, ɗan adawanmu, maƙiyinmu, maƙiyin manzanmu. Ina faɗa ina maimaitawa, a cikin lokacinka da Allah subhanahu wata'ala ya ban maka awa 20 da wani abu a yini, ka yi ƙoƙari ka riƙa hira da Allah subhanahu wata'ala na wasu awoyi ko wasu mintuna. Ya zamanto kana ganawa da Allah subhanahu wata'ala akan abubuwan da suke wajibi a kanka da wanda ba wajibi ba a kanka. Abin da nake magana a nan shine farillan da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka za ka yi wanda wajibi ne ka daure ka sauke su iya iyawarka. Sannan ka yi ƙoƙari, ka yi guzuri, ka samu bonus, ka riƙa cire wani lokaci kana ɗaukar mushafi na Alƙur'ani kana karantawa ɗan uwa. Zamanto mai yawan istighfari da salatin annabi. Ka zamanto mai neman gafara da tuba ga Allah subhanahu wata'ala, domin zunuban da yake jikunanmu suna da yawa. Kai ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki rage ababe huɗu, sai ki ƙara ya zamanto kina aikata ababe huɗu. Ki yi ƙoƙari ki kiyaye harshenki. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye harshenka da abubuwan da za ka riƙa furtawa. Kana bai wa mala'ika aiki. Yi ƙoƙari ya zamanto aikin da za ka ba mala'ika wanda zai rubuta ya zamanto aiki ne na gari, wanda yana rubuta shi yana farin ciki, yana maka farin ciki. Kar ki zamanto mai ɓarin baki da harshe akan zagin 'yan uwanki ko cin naman 'yan uwanki ko zunɗe da yafice ga 'yan uwanki ko ma wani ƙarya ko ma wani ƙazafi. Ka yi ƙoƙari ka gyara alaƙarka da Allah. Daina zama gindin bishiya ko teburin mai shayi.
Ka karanta magana ɗan uwa, bakinka ka riƙa masa linzami, kana sa masa zi. Cikinka ba an yi shi bane kawai ka riƙa cin abinci. Akwai wasu sirrika da wasu ababe wanda ya kamata cikinmu ya riƙe, ya daina fito da su. Domin idan ya yunƙuro su ya fito da su bakinmu ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi sai da ya kama harshen shaka. Ya ce kuffa alaika, kuffa alaika haza. Ka riƙa kama harshenka, in ka sake wannan harshen zai ja ka ya zuwa wuta. Saboda duk abin da ka faɗa sai an rubuta. Ƙarya kai ma wani, sharri kai ma wani, zagin shi kai, me kai, sai an rubuta. Sharri kika yi ma wata, ƙaga kika yi ma wata, asiri kika yi ma wata, mugun alkaba'i kika yi ma wata, sai an rubuta. Ba za ki gane haka ba sai ran da aka tsaga ƙasa, aka ɗauko ki aka sa ki a ciki, a lokacin za ki gane ashe kin yi mistake. No, that time is too late for you. It's too late. Before, kafin wannan ranar ake gaya muku, ake gaya mana sai mu gyara. Kafin wannan ranar da take jiran mu ake faɗa kullum, malamai suke faɗa. Ka yi ƙoƙari kafin wanga rana da za ta zo, wadda za a tsaga ƙasa a kwantar da ni, a kwantar da kai, a kwantar da ke, ka yi ƙoƙari ka gyara. Yi ƙoƙari ka kiyaye harshen ka ɗan uwa. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye gaɓoɓin jikinka daga aikata abin da ba na yardar Allah ba. Ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari abincin da za ka ci a cikinka ya zama na halak. Yi ƙoƙari abincin da za ki ci ya zama na halak. Yi ƙoƙari idanuwanka ka riƙa kallon abin alkhairi a wayarka da talabijin ɗin gidanka. Ka kiyaye abu huɗu sai ka maye su da abu huɗu. Ƙoƙari wannan ido da baki da ake magana, ka riƙa karanta Ƙur'ani, baki ka riƙa zikirin Allah. Yi ƙoƙari waɗannan gaɓoɓi na jikinka ka tafiyar da su ga wajen ɗa'a ga Allah, ga bautar Allah. Su in kai haka za ka rabauta. Cikinka ka ba shi halak, kar ya zamanto haram. Maganarka ta zama ta gaskiya, ta zamanto alaƙar mutane kake ƙoƙarin gyarawa. Ka zamanto wanda zai zamanto amfanuwar jama'a, wanda jama'a suke ƙaruwa, suke amfanuwa da rayuwarsa. Kar ka zama wanda za a riƙa tir Allah wadai. Wannan shine abin da yake gabanmu, yake gabana, yake gabanka, yake gabanki. Laifi ya mana yawa, zunubai sun mana yawa. Mu gyara, mu ta tuba. Lamari ya ƙare, al'amari ya kawo gab. Ko ka shirya ko baka shirya ba, ko kin yadda ko biki yadda ba, lokaci ya ƙare, ya ƙure. Wallahi al'azimin rububi ake kawai yi abin da kake ganin zaka iya yi, ka samu Allah subhanahu wata'ala cikin daraja da jin ƙai. Wallahi lokaci ya ƙure, amma ga wanda ya faɗaka lokaci bai ƙure masa ba. Ya zama wajibi ga iyaye mu tashi mu dasa 'ya'yanmu akan aikin alkhairi. Mu yanzu muna raye muna ganin yadda rayuwar nan take, ina kuma ga mun kwanta mun tafi. Kuna tunanin wani irin juyi ne zai zo, wani irin rayuwa za a yi a nan gaba? A yanzu muna rayan ga yanda yaranmu suke, bare mun tafi, zamani bayan zamani ya canza. Ka san abin da zai kasance? Aiki za ka zarge kai tukuru ɗan uwa, aiki za ki zarge ki tukuru har ki koma ga Allah subhanahu wata'ala akan amanar da Allah ya baki, akan amanar da Allah ya baka. Wannan shine abin da muke ta magana a kullum, wai a gudu tare a tsira tare. Duniya dai ina ƙara gaya muku ta ƙare, saura kaɗan. Shagali za ka sa a gaba, Kwatali za ka sa a gaba, ragargajewa za ka sa a gaba, cashewa za ka sa a gaba, duk abin da za ka sa a gaba ka je ka yi. Abin da ake so ƙarshe mai kyau. Ƙarshe mai kyau. Ka yi ƙoƙari ka mutu a hanya ta alkhairi, ba ta sharri ba. Ina muku fatan alkhairi. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da mu, ka wadata mana zuciyarmu da yin aiki na gargari da barin abin da Allah kake ki. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ina mana fatan alkhairi. Ma'assalam.